Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allah ga kuma mun zo muku da kashafin rauhani, wato kashafi na ganin rauhani ko na ganin jinnu ko na ganin iska. Mutane da dama ana magana akan zoben rauhani, wadda za su ci gajiya da wadda za su ci albarkacin shi da wadda za su amfana da shi. Alhamdulillah, dubunnan ɗaruruwan jama'a, wasu ma sun yi sadakatar jariya, wasu albarkacin wannan karatuttuka wadda suka zama ba musulmai ba Allah ya bamu, wasu wadda suke ganin ya kamata su karɓi addinin mu domin abubuwan da suka gani ciki, wasu kuma sun yi hadiya ga 'yan uwanmu, wasu sun yi gare mu, wasu sun yi ga addinin mu, sun ba da gudunmawa sakamakon mu'amala. Masu ƙananun hulɗa sun koma manyan hulɗa. To shi sa muka kuma ƙwaƙulo muku hanya ta gaba, wato ita ce kashafar jinnuwar rauhan, wato samun kashafi, wadda ita ma hanya ce wadda iyayenmu da dama da sun yi amfani da ita, hanya ta wankin ido. To abin da ya sa ba mu cika sa irin waɗannan hanyoyin ba, da yake wankin idon yana yi har ɓarayin ganin nambar kalanda, yana yi ɓarayin ganin nambar loto, yana yi ɓarayin ganin nejabet. To wannan hanya shi yasa malami na gaskiya abubuwan da suka shafi caca ba dan larura na karatu ba, ba za ku dinga jin shi a bakin mu ba. To kuma shi wannan wankin ido ne wadda ko da wani abu na guba ko wani abu na cutarwa aka zuba maka, za ka ga abin yana hayaƙi. Sannan wankin ido ne wadda ko wani abu aka watsa a guri ko aka yi kafi ko aka yi mummunan kafi, to insha Allah kai kana zuwa gurin za ka ga gurin ya fara hayaƙi, to sai ka kauce, sai ka kewaye, sai ka wuce. Wato da farko idan mutum yana so ya wannan aiki, za a tafi gurin baƙin mutum, banda fari. Haka mai sayar da kwalli za a zaɓi kwalli, ba farin tar ba, baƙi kamar yadda kuka gan shi haka mutum zai zaɓi gwargwadon yawan wanda yake so, sai ya tambaye shi nawa ne kuɗin. To amma dai ko nawa ya faɗa maka gaskiya ba a neman ragi. To idan mutum ya samo wannan kwallin, to zai zo ya samu baƙin ƙyalle, zai zuba wannan kwallin, sai ya ɗaure, ya zuba sauran maɗan a cikinsu. Sai je ya samu bishiyar tsamiya reshe na gabar, sai ya ɗaura wannan kwallin. Ranar Lahadi ake zuwa, ba za ka ciro shi ba sai wata ranar Lahadin. To idan ka ciro shi insha Allah za ka zo ka yayyafa ma wannan kwallin turaren Binta Sudan original ɗin Saudi. To bayan ka yayyafa mashi insha Allah za ka ɗauke shi ka sake mai da shi cikin farin ƙyalle, ka samu hanjin baƙar kaza ka nannaɗe wannan kwallin da shi, sai ka je ka haƙa gidan tururuwa sai ka binne. Ba za ka ciro shi ba sai wata ranar Lahadin. To wata ranar Lahadin na zuwa za ka je ka tarar shi wannan kwallin su iska sun ebi iya waɗanda suke so a ciki ko iya waɗanda ba za su yi ba. Sauran kuma duk wanda ya zama ya rantsu sun rantsar da shi, za ka je ka same shi a gurin. To sai ka ɗebo waɗanda kake wanda suka rage a gurin, sai ka zo ka niƙe shi a ɗan magurji. To in za ka sa shi, za ka karanta Bismillahir Rahmanir Rahim summan sarafu sarafallahu qulubahum. To insha Allah da ka sa za ka ga komai na duniya kana ganin sa tar, da abin da ya ɓace ko ya faku za ka ga kana ganin wannan abin tar. Sannan kana sawa insha Allah idan ka zo ka karanta ya karirin ko karirin ƙafa bakwai, nan take za ka ga iska ko jinnu, kai duk abin da yake a ɓoye, hatta jinnu za ka dinga ganin su, amma ba wai gani wanda zai zama sun razanar da kai ko sun tsoratar da kai ba. Duk wani abu da kake so ka gani ko kake so ka yi tambaya a rayuwa, to insha Allah za ka ga wannan abun ko menene. Wannan hanya ita ma hanya ce mai matuƙar amfanin da ya kamata 'yan uwa ko mu kalle ta kuma mu duba ta mu hange ta. In ma abocin tilawa ne kai, zaka dinga ganin abun kamar ana zana maka shi a bango. Haka in ma abocin yin kalanda ne ko caca, zaka dinga ganin abun kamar tsintuwa, kamar gashi gashi. To wannan hanya ita ma hanya ce mai matuƙar tasiri, mai matuƙar kyau insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 081 300 10609. Muna kira ga ɗaukakin mabiya waɗannan gidaje masu albarka, muna gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa maulidin fiyayyen halitta wanda za a gabatar da shi ranar Juma'a insha Allah a garin Kano.
Muna addu'ar Allah ya sa a yi taron lafiya kuma Allah ya sa a tashi lafiya. Allah ya haɗa dukkanin kawunanmu kuma Allah ya biya dukkan buƙatocinmu. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609.